Annabi ce babu wani mutum da zai ziyarci ɗan uwansa musulmi mara lafiya face sai Allah ya aiko mala'iku guda 70,000 suna raka shi, suna mishi addu'a har sai ya waye gari. 70,000 malam, mala'iku 70,000 ne za su zo su yi ta ma addu'a, suna Allah ya ma albarka, Allah ya baka abin da kake so, Allah ya maka rahama, saboda ziyartar ɗan uwanka mara lafiya da kai. Mala'iku 70,000. Wannan ana koya maka kulawa ga ɗan uwanka musulmi. Dama yana daga cikin haƙoƙin musulmi guda biyar, daga ciki akwai ziyartar ɗan uwanka mara lafiya musulmi. Idan bai da lafiya ka je ka kai mai ziyara ka gaishe shi. Yana daga cikin ɗabi'a mai kyau na musulunci. Har akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kawo shi a siga na ban mamaki. Allah yana ce Allah zai tashi wasu bayi ran kiyama a gabansa, sai ce musu, ya ce ma ɗayansu, bawa ya kai wannan bawa nawa, ni Allah na yi rashin lafiya baka zo ka kamun ziyara ba, na ji yunwa baka shayar da ni ba, na ji kishi, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na ji kishi baka shayar da ni ba. Sai bawan ya ce, Allah ya za a yi in ziyarce ka alhali baka rashin lafiya? Ya za a in ciyar da kai alhali baka jin yunwa? Ya za a in shayar da kai alhali baka jin kishi? Sai Allah ya ce masa, dan uwanka yayi rashin lafiya baka ziyarce shi ba. Shi ne abin da nake nufi, domin ziyartar shi kaman ziyarta na ne. Dan uwanka ya ji yunwa baka shayar da shi, ya ji yunwa baka ciyar da shi ba, ya ji kishi ka hana shi bukatun da Allah ya dora na haƙƙi a wuyanka ka sauke a kansa, ka kasa yin haka. Me yasa kai haka? Yadda ka haramta ma bawana falalan da na baka, to ni ma yau na haramta maka falalata. Akwai asarar da kai wannan? Ya za jama'a mu kula fa da kyau, mu kula da kyau. Ya za ga mutum mutu mutu rai rai yana asibiti, ba ma batun maganan ma a ziyarce shi ba, wani ma bai da kuɗin biyan magani kuma an sani, amma ka za a bashi ta dambal dambal ko bai da lafiya. Tala ku duba wannan abin jama'a. Wato juma'a da ta gabata akwai wanda ya zo ya same ni daga cikin yan uwa, yake cewa malam idan ka zo irin wannan gaban ina so ka ja hankalin mutanenmu. Na ce me ya faru? Sai ce wallahi malam ina mamakin rayuwar mutanenmu ƴan uwanmu musulmai, yadda rashin taimako yanzu ya kai matakin Sidratul Muntaha. Ya ce me ya faru? Na ce mishi me ya faru? Sai ce rashin lafiya ne ya same ni. Ya ce malam wajen shekara wajen kusan 7 ko sama da haka rabona da rashin lafiya irin wannan. Ya ce ranar kawai sai malaria, typhoid ta su, kun sai yanayin nan ana ta ciwo sosai. Ya ce ranar duka abin da yake jikinsa duka bai wuce 1.5 ba. Ya sa matar shi ta dafa mashi magani ya sha, ga abu ba fa na maganin gargajiya ne, akwai buƙatar ya je asibiti, saboda jikin shi ya ɗau zafi kuma ga tsananin ciwon kai kuma ga shi yana ɓari. Da ya tashi sai ya fito daga nan jama'a wajen wannan gurin nan kenan salasi ko daga nan yake gaya mu. Ya ce ya tara wani ɗan mashin ya ce da Allah ka kai ni custom barrack, naira 50 nake da shi, ka taimaka ka kai ni wajen, ba na da lafiya. Sai ɗan mashin ne ya ce mashi in ba naira 100 ba zan iya kai ka ba, sai ya wuce. Ya ce the same time kuma na sake tara wani, ya ce sai da na tara 'yan mashin wajen guda huɗu ba wanda ya iya ɗauka na. Wajen guda huɗu ya ce ba wanda ya iya ɗaukan shi. Ya ce na biyar ɗin da ya zo sai bai ma yi ciniki da shi ba, sai ce ko ya kai shi saboda jikin nashi yana zafi sosai. Da ya kai shi ya aje shi sai ce mashi ya haƙuri bawan Allah, ban gaya ma ba tuntuna, amma da Allah naira 50 nake da shi. Sai ce shi fan ba 100 ba gaskiya ba zai yadda ba, kuma ya kawo shi. Ya ce haka nan da ya cire naira 100 da ya bashi ya shiga asibiti. Da ya je aka je aka dudduba aka mishi allura dandanan zazzaɓin ya dan fara sauka, aka rubuta mai magunguna, ya je aka rubuta mai maganin na naira 3,000 da wani abu. Kuma duka abin da yake da shi 15 ne, kuma ka kumanta 15 din ya cire naira 100 yanzu saura 14.
Ya ce da aka je aka rubuta magani, sai ya ce to bai da kuɗin maganin, sai ya kira shi mutumin da ya mishi wannan test ɗin da yake ya san shi, sai mai complain, sai ya ce to turo ma account number ka tura ma 3,000 ka ba su kuɗin magani. Da ya tura mishi, da ya je aka hahaɗa abin da za a hahaɗa ya biya. Kun san dama su custom suna da wannan alfarman. Don ni duk ɗan rashin lafiyan da zan yi idan na je ba su an san ko sisi na malam, duk abin da za su yi kyauta suke mu. Ko jiya na je saboda check up, ko sisi ba su ansa ba. Suna da wannan mutuncin saboda abin amfanin naka kenan a waje. In naka yana waje za ka samu sauƙi, in kafare ne sai da ya warwatsa. Amma in naka yana waje to zan je za a man abubuwa sama da naira 20,000 ko 30 ko sisi ba za su ansa ba. To da ya tashi dawowa, kaga ya gama biyan kuɗin magani ko? Yanzu kuma kuɗin da zai dawo kuma aiki ne. Ya sake tara wani ya ce mashi ya kawo shi nan naira 50, ya ce a'a. Ya ce ban da lafiya ne, ya ce mashi a'a. Ya ce sai da ya taka a rashin lafiya na sai da ya zo wajen asibitin nan na India. Daga nan da ya samu wani ya kawo shi a nan naira 50. To ka duba ka gani. To ina ukuwa islamiyya, ina yanwantaka na musulunci da addini ya koya mana. Ya ce dukkaninsu kuma wa'inda na tare dukkansu musulmai ne. To fa shi Allah yana da wata ka'ida, duk wanda ka hana ma falalanka da jin kanka, to shi ma Allah yana da nashi falala da jin kai zai hana maka. Domin bai baka dama dankawa ka wulaƙanta wani ba. Sannan baka san irin buɗin da Allah zai maka in ka taimaki wani ba. Musamman a yanayi na rashin lafiya, to za ka samu mutane a yau ana ta dambal-dambal. To shi yasa a nan an mana haka ne don mu riƙa ziyartar mara lafiya idan sun yi rashin lafiya don mu samu wannan falala. To ba fa ziyaran kaɗai ake so ba. Idan ka je ziyarar mara lafiya nan yana buƙatar taimako, ku taimaka mishi. Wataƙila talaka ne da ƙyar ake ci ake sha, yau kuma gashi ya kwanta a asibiti. Wannan ziyarar da za ku yi sai ku yi contribution a matsayinku na mutanen unguwa. A je a kai mishi kuɗi, zai ji daɗi cewa yana da 'yan uwa musulmai da za su iya ɗaukan ɗawainiyarsa. Kai ma fa haka za ta iya faruwa da kai. Idan kana yi, to kai ma za a yi wa, za a maka. Allah ya shirya. To kun ga fa irin rashin tausayin nan da muke da shi na rashin taimakon juna, haka muke sa ran kuma su na sama shugabannin suwa su da tausayin. To in ka duba irin wannan mutanen da suke irin wannan, haka muke mafi yawancinmu, haka muke. Shi yasa aka ce kamar yadda kuke haka ake shugabanninku za su zama. Wannan halin na rashin tausayi da rashin jin kai, yadda muke ɗin nan haka shugabanninmu suke. Jama'a kun fahimci wannan abin da ke? Yadda muke haka suke. Sai ran da mutane suka gyara. Allah ya kiyaye. Hadisi mai namba ta 7176. Qala alaihi salatu wassalam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la ilaha illallah. Kalmar da annabi ya faɗa kenan. Da ya faɗi wannan kalmar, ya faɗi kalmar cikin tashin hankali ne. Cewa la ilaha illallah, wailul lil arabi min sharrin qad iktaraba, futiha al yawma min radmi ya'juj misl hazi, futiha al yawma min radmi ya'juj misl hazihi, wa halaqa bi isba'ihi al ibham wallati taliha. Qila anuhliku wa fina as-salihun? Qala na'am idha kathura al-khabath. An ce annabi ya shigo cikin gida ne cikin tashin hankali, fuskan shi a daure, alamun tashin hankali a tattare da manzon Allah. Yana cewa la ilaha illallah.
Wailul lil arab, kaico da bala'i.